Shugaba za a yi amfani da addini, a zo a kafa shi da addini. Bayan ya an kafa gwamnati, malaman da suka yi hau mimbari suna tallata shi, suka zo suna mishi nasiha, ranka ya daɗe, akan fa addini fa aka zaɓe ka, a yi abin da ya kamata. Lokacin zai ga wallahi ma sun raina mai wayo. Ko ba haka manyan mu suke ba? Lokacin da suke buƙatar ƙuri'a ku, lokacin suke ƙaunar ku, lokacin duk wani abu naku ya taso za su zo. In zanen suna ne za su zo, in mutuwa an ka yi za su zo, ɗaurin aure za su zo. Amma da sun ci abin da suke buƙata, wallahi ba ku ƙara ganin su. Na far jama'a kun fahimta, wannan al'adar shugabanni ne. To yanzu in har shugabanni za su wa Allah butulci akan ni'imar da ya yi musu, to mai wa'azi yana tsoron ya faɗa musu gaskiya abin da sun kai ba daidai ba ne? A wallahi mai wa'azi ba zai ji tsoro ba, ba zai ji tsoro ba. Shi yasa ba za mu daina kira ga gwamnatin Sokoto ba akan halin da mutanen gabacin Sokoto suke ciki. Na kallaci wani kilif ɗin wani ɗan Sabon Birni da ya fito ya maganganu, ya ce an yi amfani da insecurity an ka ci zaɓe, kuma da insecurity an ka yi kamfe. Amma tsakani da Allah, gabacin Sokoto har yanzu suna cikin tashin hankali, suna cikin musifa.
Abin da ya sa na zaɓi in fito haka in yi magana, a kwanakin baya na yi magana zuwa ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu, cewa babu shakka akwai yanki, akwai matsala mai tsanani a yankinmu na gabacin Sokoto, tun daga abin da ya shafi harkar siyasa, ya shafi harkar matsalar tsaro da kuma kuka da yanayi da mutane da suke ciki na cikin wannan yanki namu, musamman Sokoto ta Gabas, matsalolin da suke ciki.
Jama'a, ƙarya ne ko gaskiya ne? Gaskiya ne. Ya ce mai girma gwamna ba a faɗa ma gaskiya.
Babu shakka gwamna, ana ɓoye maka gaskiyar al'amuran da suke faruwa, domin inda gaskiya ake gaya maka, ni na tabbatar da cewa halin da muke ciki yanzu da ba mu tsinci kanmu ba.
Kuma wallahi gaskiya ne, ba a faɗa ma mai girma gwamna gaskiya shine mafi yawan makusantan gwamna maƙiyan gwamna ne na ɓoye. Wallahi ba masoyin shi ba ne. Wallahi wanda zai cewa ga laifinka ka gyara, wallahi baka da masoyi iri ne. Mu da ake ganin muna ƙiyayya da gwamna, wallahi mu a cikakkun masoya gwamna, don muka cewa mai girma gwamna abu kaza ba daidai ba ne. Su kuma wa'ancan in abu ya riba a shamiya, in mai girma gwamna ya ce yau Talata, za a ce ƙwarai ko ranka daɗe. In aka ce abu kaza baƙi na kuma fari na, a ce ƙwarai ko baƙi na. Ba masoyinka ba ne mai girma gwamna. Mai girma gwamna, wanda an masoyinka, wanda zai kallaci ijiyarka ya yi wan'in wanda ka ya ce abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne. Ƙauyawan ga da mun kai yawo lungu da saƙo, muka ce za mu yi ƙoƙari insha Allahu da taimakon Allah a kawo matsalar, a shawo matsalar tsaro, mun manta da su ha. Ba wai a dawo cikin gari a ta kashe kuɗaɗe, a ta kashe kuɗaɗe ba. Ko yanzu na ga wani kilif na mai girma gwamna ana yawo da shi, wani aiki na yayi na roundabout, aka ce an kashe naira biliyan 4 da wani abu.
Wannan aiki ya laƙume kuɗi biliyan 4 da kuma miliyan 400.
Kai, wato shi sa Allah ce qutilar kharrasun. Daɗin duniya ba nan za a dawo ba ko? Yawwa, daɗin duniya za a yi bayani, za a yi bayani a ina? Gaban Allah. Duk bayanin EFCC su gayyace ka, duk wani aikin maza ne. Babban EFCC mu tana can lahira, ko ba haka ba? To mai girma gwamna, don Allah gabacin Sokoto ka amanta da ita, da ita kai kamfe. Mutumin ya ce kuma wanda a shaida ta yi, ya ce mataimakin gwamna shi a shaida ta yi.
Mai girma gwamna, a lokacin kamfen mun yi kamfen da matsalar tsaro. Babu shakka mun yi kamfen da matsalar tsaro. Babban shaida na shine mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya tabbatar da wannan a wurin wani taro wanda ya faɗa, ya ce lalle sun yi ko kuma an yi amfani da maganganu sun fito, babu abin da ba su faɗa ba game da matsalar tsaro.
Ya ce sa'an nan kuma wannan gwamnati Ta ƙauyawa ce.
Mai girma gwamna, wannan gwamnatin gwamnati ce tamu, tamu suwa ƙauyawa. Gwamnatin jihar Sokoto gwamnati ce ta ƙauyawa.
Jama'a, ta ƙauyawa ce ko ba ta ƙauyawa ba ce? Ta ƙauyawa ce. Shi yasa ƙauyancin yayi yawa ciki. Mallam, ba haka na ba. Mu fatan mu Allah shi ba mai girma gwamna ikon gyara kurakurai ne. Wallahi mu ba mu da guri in ba mai girma gwamna ya gyara ba. Wallahi ya gyara, ko ba haka ba? Ya gyara. In ya gyara ba shikenan ba. Allah ka ba mai girma gwamna ikon gyaran kurakurai ne.